Wannan maganar mun sha yinsa a wurare da dama. Ƙasa ɗaya da muke so a Afirka ko a Turai ko a Asiya ko a yankin Caribbean ko a wani yanki da ba na Turawa ba wanda ta yi demokuraɗiyya har ta kai tudun mun tsira. Ɗaya tak. Duk ƙasar da kuka gani tsarin kanta ne, ta karɓi ‘yancin kanta ne, ta ma kanta tsari ko ta ambaci abin sunan shi demokuraɗiyya. To ra'ayin 'yan ƙasan ne a ciki, ba kwafi ba aka yi daga Turai. Ba daga Turai ba za a riƙa ce mana kaza ne haram, kaza ne halal, kaza za a yi, kar a yi kaza. Ku gane nan Nijar fa, kuɗin ƙasan nan fa idan shekara ta yi sai an kai ma Faransa takardu an ce mata an yi kaza, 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 kuɗin shi kaza, ta diba ta ce to, har ta ce to nan wannan dan me aka yi, kar a ƙara yi. To yanzu nawa ya rage? Kaza ya rage, miliyar kaza ya rage. To me za ku yi da su? Eh, za mu ma gari kaza, za mu yi kwarta daga Damagaran za ta tafi ta fita Damagaran ta ɗaya ta je Kyalle ta wuce Taskiyar, sannan kuma ta shiga Kure ta haɗu. Ya ce a ya ai za ku raye ƴan wurin, wa ya biya muku na so su zama ƴan birni su waye, a daina yin kwalta, a bar su da wannan gargadin.
Ko mutu ba.
To wannan kuwa kamar na ga an rubuta Barbaje shi ma za a yi kwalta, a ce a babu wannan zancen. Wannan da ai kun ce za ku yi ilimi, babu wannan zancen ilimi, a bar mutane jahilan su, in sun gama life a kore su, a riƙa watsar da su kashi 70 cikin 100, a watsar da su daga turwazan, wasu je a watsar da su daga terminal, wasu haka dai a riƙa watsar da su lokacin da suka kai su ganiyar samartaka a riƙa watsi da su. In ka samu lisansu ɗin kuma sai ka riƙe lisansu ɗin ka riƙa jiran aiki. Ka yi lakwal ba kai ba kai noma ba, ba kai kiwo ba, ba kai kasuwa ba, kana ɗauke da diplom har ka tsoho da diplom kana jiran aiki, wai he wani ya mutu, kai wace jiran mutum ya mutu kawai da haukanka. Sai ka ce wannan hanyar da Allah ina so ku gaya mana wace ƙasa ce ta tsira. Tun da aka kafa Senegal ba taɓa yin juyin mulki ba. Amma a yau ka je ka bincika ka gani 'ya'yan Senegal wanda suke tahowa su biyo ta nan Nijar su ratsa Sahara, ratsa Sahara nan wasa ne, mutum nawa ta kashe, su daure talaucin da yake tare da su a Senegal, wannan zahin na Sahara talaucin ya shi zahi. Domin Hausa suka ce abin da ya tura ɗan ku ɗan ɓari a wuta ya yi wutan me?
Zafi.
Abin da ya sa ka hau Sahara baka taɓa ganin ta ba, ka riƙe sanda ce kake sokawa a cikin mota, ka riƙa kana lilo, ita ce in ta cire ka cire. Idan aka bira mota, in ta bira, in ka cire sama kan ka dawo mota ta wuce, kai kanka ka wani yadda ce an yadda wani. Ba haka ba ne ake tahiye, amma ka daure da irin wannan tahiye, za a yi tahiyar sama da kilomita 2000 da kai a irin wannan haɗarin. Domin tun daga Agadez za a ratsa da kai, a fita daga ƙarshen dutse, a je Dogon Rijiya, a je wannan a Shugur, in za a wannan Dirku a bar Dirku, a je wannan Sigidin, a je Madama, a je waje a shiga Libya, kana a shiga da kai kuma shiga Libya da ɓoye-ɓoye a iya kashe ku, a iya harbe ku. Amma duk ku daure, kuma in an je can ɗin a tattaru ku hau kwale-kwale mai ɗaukan mutum 100 a sa mutum 500, in jirgi 100 ya tashi da kyar 20 za su kai lahiya. Duk ku nutse a ruwa, amma gara ka nutse a ruwa da talaucin da ake a garinku. Da aka yi lissafi wanda suka yi kowa yawan hawan wannan haɗarin, Senegale, Eberuwan, 'yan Cote d'Ivoire. Duk wani iskancin da Alassane Ouattara yake, mutanen shi sun yi kowa watsewa.
Iska ba.
Na ukun su 'yan Najeriya. Mu Nijar da aka ce mu ne na baya, mu muka yi kowa shi tahiya ko ina. Mu in za mu tahi ma ya mu ne mu je mu dawo ne. Da Allah, watsewa daga ƙasar ko arziki ne ko talauci ne?
Talauci.
To Senegal ba taɓa yin juyin mulki ba, kullum demokuraɗiyya ake yi. Dibi irin baƙin talaucin da ake. Satin da ya ce mun kuma magana Kamaru ba taɓa yin juyin mulki ba, demokuraɗiyya ke. Dibi irin baƙin talaucin da ake. Je ka Gabon, dibi irin baƙin talaucin da ake. Amma kar ka manta Gabon ɗin ƙasa ce mai arzikin man fetur, mai arzikin katako, duk duniya ta katako ta yi ko ina kyau. Banda ma katako akwai wasu itatuwa, ina wasu itace da ake yin tangarahu da su. Wannan dogon itacen da ake ka daga Faransa, mahaƙannin tsadan nan, to a wannan ake samu su. A Gaban ake babu su a Faransa, a Gaban ake ɗaukar su. Suna da wannan itacen amma hanya daga wani gari zuwa wani gari ba su ba.
Suna nan a gidadawansu. Me demokuraɗiyya ta amfana musu? Da Allah, yanzu Ghana cikin kun ji dai a wannan satin iri suka ce kullum in kaya yana kashi 1, gobe na kashi 3, gobe ya ƙara da jibi ya ƙara kashi 5. Me a demokuraɗiyya ta ƙara musu? Daman can a zamanin Kwame Nkrumah sai da suka tsiyace suka watse da ƙasai, sai da Jerry Rawlings ya zo ya yi juyin mulki, soja ne ko ba soja ba ne? Ya gyara ƙasai, ya maido da arzikin ƙasai, ya maida Ghana bisa turba. Yanzu bayan soja sun gyara, sai yan demokuraɗiyya suka ce a bamu, ana ba su na daman kullum kan lura soja su gyara, yan demokuraɗiyya su bata. Su in aka tara kuɗi, soja suka tara kuɗi, suka saita ƙasa, suka daidaita ƙasa, yan ƙasa suka yi ɗa'a, suka yi biyayya, aka ta dawo da kasuwanci da noma da kiwo da sana'a, sai yan farar hula su karɓa. Su kuma wasu yi wa sozo, sai su gamu da Turawa, kai kawo ajiye kaza, kai ajiye kaza, a wawushe, in ta lalace a sake mai juyin mulki, a zo a sake ya ba da rayuwar shi. Kana barci a Damagaran, yana ayar yana gadin ka, yana tumur yana gadin ka, da bindiga a hannun shi, a yi wuta da wuta da shi, ya kashe wasu, a kashe su, kai kana barci. Wai kai shi kai ne mai kishin ƙasa, kai ƙasar za a raya ƙasa, kai ɓarawan banza ɗan iska. Wannan da irin wannan abin ya ƙware a gadin ƙasa da tsaron ƙasa da kishin ƙasa, wanda ƙasar ce a gaban shi, bai iya ba tsakaninku da Allah. Shi sanya soja abin da ba su so, na rantse da Allah, soja sun yi su hankali, sun yi su san ƙasa, sun yi su kishin ƙasa.